Sirrin tsintuwan kuɗi mujarrabin sahihun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. A yau, kamar yadda muka yi alkawari kwanakin baya da muka sa sirri kwatankwacin wannan, wanda muka yi akan za mu kawo babban adadi na wannan sirri in tafiya ta yi tafiya. Shi yasa yau muka ga ya kamata mu sake mu kawo wannan sirri da muka yi alkawari, wanda suka haɗu da wannan sirri a wannan channel kuma suka gwada, insha Allahu dai na san kowa ya ga yadda muka faɗa, saboda wannan sirri sirri ne mujarrabi, sirri ne mujarrabi, sirri ne na tsintuwan kuɗi, wanda shi jalabi dama mun yi bayani kowa da irin jalabin shi a rayuwa, wanda ko da kasuwa ne mutum yake yi, za ka ga ka daɗe shekaru da dama kana yi, wani na zuwa sai ka ga abin da ya samu a wannan kasuwan, kasuwar ga ta iri ɗaya, kuma abu ma maybe iri ɗaya kuke sayarwa, amma ya ga a cikin shekara ɗaya ya zo ya tara abin da kai shekara 10 ma baka tara ba. To dama arziki Allah ne yake raba shi, shi yake rabawa, yake ba mu kowa yadda ya so, iya adadin da ya so. Shi yasa ko da jalabi ne mutum, irin fa'ida na jalabi, sirri na jalabi, za ka ga mutane sun yi sirri iri ɗaya, to amma kuma sai ka ga kowa da abin da zai samu. Wani in yayi sirri, za ga kuɗi ne za su ke shigo mai ƙanana ƙanana. Wani kuma in yayi sirri, the same sirrin, sai ka ga wani har kujeran hajji ne za ka ga masu ta shigowa, sai ka ga kamar shi kaɗai aka ce za a raba ma kujeran hajji wannan karan. To haka abin yake. Shi yasa a komai ma mutum ya gane shi wani iri ne, yana da kyau haka. To wannan, ko da wannan sirrin shi kanshi sirrin tsintuwan kuɗi, za ka samu wannan wani za ka gani tsintan yake yi, wani kuma ba ma tsinta yake yi ba. Shi zai ce tun da yake sirrin bai taɓa tsintan kuɗi ba, sai dai a bashi. Dama kuma haka sirrin yake, ko da baka tsinci kuɗi ba, to za a zo a baka kyauta. Wani lokaci ma wanda zai baka kyautan ma, in aka ce ma zai yi kyauta ma, ba za ka yadda ba. Haka abin yake. To wannan sirri, kamar yadda muka faɗa, mun yi bayanin shi a farko, wancan da muka kawo bai da lokaci, mutum ne kawai zai yake da lokacin da ya ga yake da shi zai yi. Sannan wancan adadi da muka bayar shine ƙaramin adadi, wanda dama duk lokacin da akwai adadi babba da ƙarami, to kai ma ka san ba zai yi wannan ya babban adadi, kai kai ƙaramin adadi, sannan ka ce sakamako ya zama ɗaya ba. To wancan, kamar yadda muka faɗa, shi yana da lokaci, ai bai ba a sa mai lokaci ba, yadda sirrin ya zo kenan. Sirrin duk iri ɗaya ne, amma ɗaya ya zo yana da lokaci, yana da lokaci da ake yin shi, ɗaya kuma ba shi da lokaci, duk lokacin da mutum ya yi zai ga sakamako. To wannan shine mai wancan da muka kawo na farko, shine mai lokaci, ai wanda bai da lokacin, wanda kawai mutum ne duk lokacin da ya samu zai iya yi. Wannan kuma ana yin wannan sirri daga kaman ƙarfe 11 na dare haka ake farawa.
Daga kamar ƙarfe 11 na dare in mutum ya yi ya gama, to sai wannan. Sannan shi ma mutum zai iya yin zaɓi na wancan adadi da muka bayar 313. Sannan zai iya yin babban adadi ƙafa 1111. Shine babban adadi na wannan sirri. Shine babban adadi na wannan sirri. Kuma yadda wannan sirri yake, mutum zai kasance cikin alwala da tsarki, da cikin tsarki, tsafta, ya zama dai mutum yana cikin alwala, ya fuskanci alƙibla, sannan ya yi miftahul amal, ma'ana raka'a biyu, raka'ar farko Fatiha alam nashra, raka'a ta biyu Fatiha iza ja'a. Bayan mutum ya yi sallama sai ya istighfari kafa 100, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace irin siga ta salati kafa 100, sai hailala. Ma'ana wannan su wasu in an ce hailala suke tambaya wai menene hailala. To hailala abin da ake nufi shine la ilaha illallah, kalmar shahada. Ya kamata dai a ce kowa ya san wannan, kafa 100. To bayan mutum ya idar ne, to shine yake da zaɓi akan wannan sirri, in zai yi babban adadin ne, in kuma zai yi ƙaramin adadin ne. Sai shine ƙaramin adadin shine 313, babban adadin kamar yadda muka faɗa shine 1111. To kuma abin da ake karantawa shine haka ma haka. Na farko mutum zai karanta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Kafa 1111. Sannan inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Wannan aya ma 1111. Ya danganta dai ga adadin da mutum ya ɗauka, kafa 313 ko kuma 1111. Na farko, ayar farko kamar yadda muka faɗa, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Aya ta biyu, inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Sai aya ta uku, ay wannan baiti na uku, wa billahi la bin nasi turjar jawaiz. Wa billahi la bin nasi turjar jawaiz. To in mutum ya gama wannan adadin da ya ɗauka, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ya kwanta baccin shi. To insha Allah washe gari in wanda ya ci sa'an tsintuwan ne, to ana so zai ga kuɗi tun lokacin da ya fito, zai ga kuɗi. In ya ga na farko ya wuce, in ya ga na biyu ya wuce, to zai yi wuya mutum ya ga har ya ga na uku bai tsaya ya ɗauka ba. Amma duk lokacin da ka wuce na farko, to na biyu ya fi na farko yawa, haka na uku ya fi na biyu yawa. Haka da mutum zai dage ya kai irin har sau biyar, to kowane wucewa ya yi yana samun ƙari ne a kai. To amma mafi yawancin mutane gaskiya an fi ba su kyautan kuɗin akan tsintuwan. Kafin ka ga samu wanda ya tsinta ɗin ma, za ka ga yawancin mutane aka ji sai dai a ba su kyautan. To amma akwai ma masu da aka ga tsintuwan suke yi, kuma haka sirrin yake. Wassalamu alaikum warahmatullah.